Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dadi ya dubi 'yan uwan shi ya ce, "Ni wallahi tausayin yaron nan nake ji yadda ya ɗauki son yarinyar nan ya ɗora wa kanshi. Ga shi uban shi ya kafe a kan ra'ayin shi. Ni wallahi dan dai kar ya ga kamar son kai ne da na ba shi shawarar ya bar yaran nan su yi aurensu. Tunda yaran suna son juna kuma na tabbatar ita ma waccan yarinyar Amra ba wai son Siraj take ba. To amma yanzu in ɗayan ya yi magana zai ga kamar an nuna son kai ne tunda yarinyar 'yar ƙanin shi ce. Fatanmu dai Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Duk suka amsa da amin. Please brother, ka kwantar da hankalinka mana. Ka san dole sai an samu matsala daga yarinyar nan tunda sun jima suna son juna. Ka ga raba su kai tsaye ba abu ne mai sauƙi ba. Ni wallahi dukkan ku tausayi kuke bani. Amma insha Allahu komai zai zama tarihi insha Allahu. Huduriya za ta so ka sosai fiye da wanda take ma Siraj. Kai fa jarumi ne, na san da ta shigo hannunka to shi kenan sai yadda kai da ita. Ya magana cike da tsokana. Wata banza harara Abdulharis ya mishi kafin ya ce, "Wai kai uban wa ya ce maka na damu da ita? Kar Allah ya sa ta so ni ɗin, ita ɗin banza za ka wani zo ka ishe ni da shirme, baka san abin da ke damun mutum ba. An gaya maka ni ɗin ina son ta ne?" Ya ja wani dogon tsaki ya shige wurin cikin toilet cike da jin haushin Abdulrashid. Ya ɗago shi. Cike da jin haushin Abdulrashid ya ɗago shi don shi sam baya son a ga gazawar shi akan wannan yarinyar da bata ma gama cika budurwa ba, ƙila ma ko ƙirgan dangi bata gama ba za a haɗa shi da aiki. Ya ƙara jan tsaki yana jin haushin kanshi da zuciyar shi sosai don sam so bai mishi adalci ba. In ban da haka me zai ci a jikin 'yar wannan yarinyar? Ga bayan ga manyan babies da suke rububin shi amma sam zuciyar shi ta kasa karɓar su sai wannan ƙwailar. Ya ƙara jan tsaki shi kaɗai kamar zai tsinka bakin shi wanda ba komai ke cin shi ba sai tsabar kishi. Kuma shi kanshi yana tausayawa Siraj a ƙarƙashin zuciyar shi. Dan ya sani inda yau shi aka ma haka da yanzu bai san ma halin da zai shiga ba. Abdulrashid kuwa in ban da dariya ba abin da yake yi. Ya ce, "Kai gayen nan ka raina mutane wallahi. In za ka ɓoye wa kowa mu baka isa ka ɓoye mana ba don tuni mun san komai. Za ma ka dawo hanya ne malam, don wannan 'yar yarinyar da kake rainawa sai ta dawo da kai hanya. Wai me kuke yi haka ne tun ɗazun kun zauna banda aikin kuka ba abin da kuke yi? Wannan kukan ba inda zai kai ku, haba don Allah. Sai ka ce ku kaɗai ne a cikin damuwa. Sanin kanku ne kwanan nan na yi saurayi Mus'ab. Kuma ku ma shaida ne akan yadda nake jin shi a zuciyata. Amma hakan ba zai sa na kasa yi wa iyayena biyayya ba. Sam ba zan ƙi ɗan uwana a kan bare ba. Duk da ba na jin Yaya Abdulrashid a raina amma zan karɓe shi hannu bibbiyu kuma zan yi ƙoƙari na sanya soyayyar shi a cikin zuciyata. Ina roƙon Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi gare mu baki ɗaya. Hanifa kenan take ma Huduriya da Bilu wannan bayanin ganin yadda duk suka ɗaga hankalinsu sai koke-koke suke yi. Sosai bayanin Hanifa ya shigi Bilu, lokaci ɗaya ta gane tabbas hauka take yi son maso wani. Gara ma Huduriya tana da hujja tunda wanda take yi don shi ya san tana yi, amma ita fa. Ta tabbatar da in ba don Hanifa ba ba wanda ya san halin da take ciki. Bare kuma shi uban gayyar, don haka daga yau insha Allahu za ta yi yaƙi da zuciyarta. Za ta haƙura da son wanda bai san tana yi ba. Ta kama Dahir, daga wannan lokacin za ta ma kanta faɗa ta daina wahalar da kanta. Za ta yi ƙoƙarin ganin ta cusa soyayyar Yaya Abdulrahim a zuciyarta kamar yadda 'yar uwarta ta yi. Murmushin ƙarfin hali ta dubi Hanifa ta ce, "Na gode sosai 'yar uwa, kuma insha Allahu daga yau zan ba mara kunya. Ni ma zan karɓi zaɓin iyayena hannu biyu. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Da murna Hanifa ta rungume ta cike da jin daɗi ta ce, "Haba ko ke fa, ai gara hakan, na ji daɗi sosai wallahi, kin ga iyayenmu ma za su ji daɗi kuma insha Allahu ba za mu yi da na sani ba." Huduriya na kwance tun tana jin su amma bata tanka su ba sai faman ajiyar zuciya take. Dan ba ƙaramin kuka ta sha ba, idonta har sun kumbura sun yi jajir. Kuma har yanzu ba ta jin za ta iya rayuwa da wannan mugun. Tafiya yake yana haɗa hanya kamar wanda ya yi shaye-shaye, a haka ya shigo falon. Duk suna zaune suna fira, da sauri duk suka miƙe tsaye ganin yanayin shi. Da gudu Amra ta je ta riƙe shi tana jijjiga shi ta ce, "Yaya Siraj, lafiyarka kuwa? Me ya same ka? Ko wani Bata ƙarasa ba sai ji ta yi ya sa hannun shi gabaki ɗaya ya wurgi da ita. Sai a kan center table ji kake gab. Kanta ya bugu da wajen. Wani irin ƙarar azaba ta saki kafin ta fashe da kuka da ƙarfi. Kafin kowa ya ankara sai ji suka yi tas tas Daddy ya wanka wa Siraj mari cikin tsananin ɓacin rai. Haba yaya, me kake yi haka ne? Da hannu ya ɗaga wa Abba ya ce kar ka ce min komai, ba abin da yake damun shi sai iskanci kawai. In ba haka ba ina laifinta daga ta ganka cikin damuwa ta yi magana shine za ka nemi hallaka ta? To wallahi ka yi na farko ka yi na ƙarshe wallahi. Ko da wasa hannunka ya ƙara kai kan Amra da sunan duka, ranka in yayi dubu sai ya ɓaci. Ka ji na gaya maka. Ga mamakinsu kawai sai gani suka yi Siraj ya zube a kan ƙafafun shi ya saki kuka mai taɓa zuciyar. Abin da ba su taɓa gani ba. Dukkaninsu saroro suka cike da tsoro ganin yadda jarumin namiji kamar Siraj ke kuka da idanun shi. Lallai abin babba ne. Mom kam tuni zuciyarta ta karye har idonta ya ciko da hawaye na tausayin tilan ɗanta. Ta sani soyayya ba ƙarya ba ce. Shi kanshi Dad jikin shi ya yi sanyi wanda ya kasa cewa uffam sai ido kawai da ya zuba mishi. Abban Amra ne ya ƙaraso wajen shi da sauri ya ɗago shi cikin tashin hankali yake tambayar shi abin da yake faruwa. Amma sam Siraj ya kasa magana sai kuka yake kamar ƙaramin yaro. Please Siraj, ka yi magana mana, me yake faruwa ne? Ka sanya mu cikin tashin hankali, ko wani abin ya faru da yarinyar ne? Cikin wani irin yanayi ya ɗago kanshi ya ce Abba, sun hana min Pretty. Abba, ina son ta sosai, na sani son ta zai iya kashe ni. Abba, ka taimaka min. Dad ne ya raba ni da farin ciki na Abba, shi ne silar komai. Na sani da ba za su hana ni ita ba. Yanzu ya yi sanadin da aka bayar da ita ga wani. Ya ƙarasa maganar cikin raunin zuciya. Dafa shi Abban ya ce no son, insha Allahu ba za ka rasa farin cikinka ba, ni zan tsaya maka insha Allahu. Zan je na sami iyayen yarinyar. A'a Abba, ni na haƙura, na sani ba za su canza maganarsu ba tunda shi ma yaron yana son ta sosai. Duk Dad ne ya ja min, sam Dad yanzu baya son farin ciki na. Ya ce Amra zan aura, insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na sanya ku farin ciki. Zan cika muku burinku Abba, zan auri Amra, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. What? Wace Amra kake nufi ni? Ni Amra kake nufi yaya? Ina wallahi ba zan aure ka ba. Wannan ai cin amana ne. Ka san irin son da bestie ke maka kuwa? To wallahi no, ba zan aure ka ba kuma. Cikin wata irin tsawa Dad ya ce ke, ki min shiru kafin na sassaɓa miki kamanni. A nan aure a tsakaninku babu fashi ko da yardarku ko babu, wannan burina ne kuma burin mahaifiyarki ne Fatima. Tun tana da cikinki take da wannan burin, da haka komai za ku yi sai na cika mata burinta. Wani irin kuka Amra ta saki tare da rugawa a guje ta hanyar ɗakinta. Da sauri Mom ta yunƙura za ta bi bayanta. Amma sai Dad ya dakatar da ita da cewa ƙyale ta, ba inda za ki je. Ya zama dole su yi mana biyayya tun da haihuwarsa aka yi. Amma Alhaji ai na ce ki ƙyale ta ko? Ya katse ta cikin masifa, dole Mom ta koma ta zauna cike da tausayin yaran nata. Anty Safiya ma ta tausaya musu sosai, sai dai ita ma ta fi sha'awar zamansu a tare, ta yi musu sha'awar juna. Ta sani zuwa gaba duk za su ware ne. Wani irin kallon zargi Abba yake bin Dad da shi kafin ya ce yaya, ya muka yi da kai? Ashe ba mun aje cewa zai je ya nemi yardar iyayenta ba, in har sun yarda shi kenan, in kuma ba su yarda ba ne sannan a yi zancen Amra. Amma shi ne yaya ka je ka lalata komai saboda Allah. Ya yi magana cike da jin haushi sai dai ba yadda ya iya da yayan nashi. Dan Dad masifaffe ne na bugawa a jarida. Ko kallon shi Dad bai yi ba ya tashi ya buga rigar shi ya haye sama abin shi. Bayan sati ɗaya, kallon ta Hajiya Mariya ta yi cike da tausayawa ta ce baby, tashi ki je wajen 'yan uwanki ku ci abinci kin ji? Duk abin da za ki yi ki yi amma sam ban yarda da zama da yunwa ba. Kar ki je ki sa wa kanki wani ciwo daban. Zumburo baki ta ce Allah Ammi na ƙoshi, na sha fura wajen Hajja kafin mu fito. Ƙarya take Ammi, tun jiya rabonta da abinci. Hajja ta yi ta mata magana amma ta ƙi, duk kwanakin nan ba ta wani cin abinci. Yanzu haka har jiri yake ɗibanta in ta miƙe tsaye. Tsabar yadda ta sanya damuwa a ranta cewar Hanifa. Ɓata rai Ammi ta ce baby, maza ki tashi tun kafin ki ɓata min rai. Kin san halina sarai to. Ganin yadda Hajiya Mariya ta haɗe fuska nesa tashi akan dole ta je inda su Hanifa suke zaune suna cin dambun shinkafa da ya ji kayan lambu sai tashin ƙamshi yake yi.
Zama tai tana ɗan yamutsa fuska don har ga Allah ba ta jin sha'awar cin komai. Gabaki ɗaya ba ta jin daɗin zuciyarta. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gaban Siraj, amma ba hali. Ga wani irin nauyin Hajiya Mariya da Hanifa da take ji, don ta sani duk cikin matan baffannin nata ba wanda ke son ta tsakani da Allah kamar Hajiya Mariya. Tana son ta sosai kamar yadda Hanifa sam ba ta bambanta su. Kamar ‘yarta Hanifa sam ba ta bambanta su, komai za ta yi wa Hanifa sai dai ta yi musu tare. Tana son ta da tausayinta sosai. Ga shi duk wannan abin da ke faruwa ko kaɗan ba ta nuna mata jin haushinta ba. Sai ma ƙara janyo ta jiki da ta yi. Duk kuwa tana da masaniyar yadda Hajiya Bilkisu da Hajiya Asma'u ke zuga ta akan kar ta yarda a haɗa ɗanta da wannan annobar. Don a cewar su in su ne ba za su yarda ba. Amma duk ta yi biris da su, harkar gabanta kawai take yi. Wannan ya sa dole take rage wasu abubuwan saboda kunyar matar. Amma in ba haka ba, da ta ɗaga wa kowa hankali a gidan har sai an mata abin da take so. Hakan dai ta ɗan tsakura abincin ta ci ba don tana jin daɗin shi ba, sai don kar Ammi ta ga laifinta. Sun jima a fat ɗin inda Ammi ta yi ta musu nasiha sosai da nuna musu mahimmancin yi wa iyaye biyayya. Maganganunta sun ratsa Huduriya sosai yayin da gabaki ɗaya jikinta ya yi sanyi. Yanzu shi kenan an raba ta da masoyinta, Siraj kenan. Tambayar da ta yi wa kanta kenan a zuciyarta, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, yayin da zuciyarta ke mata wani irin zafi. Tabbas ta yarda wannan ita ce ƙaddararta. Za ta yi wa iyayenta biyayya ko don son da Dadi da Ammi ke mata. Amma sam ba ta jin za ta iya son wannan mugun, sai dai ta zauna da shi a haka, tunda ƙaddararta ne. Cikin matsanancin kuka ta ce, shi kenan Ammi, insha Allahu daga yau na haƙura, zan bi umarninku. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Cikin tsananin murna Ammi ta janyo ta ta rungume ta ta ce, da kyau ‘yata, haka ake son mumini da karɓar ƙaddara. Insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. Na tabbatar a gaba sai mun yi alfahari da ku. Allah ya maki albarka kin ji? Daga yau ki cire wannan damuwar a ranki. Ta yiwu hakan shi ya fi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Jinjina kai kawai Huduriya ta yi alamar amsawa, amma a cikin ranta cewa take damuwa kam dole ce. Dan ba na jin zan iya cire soyayyar Siraj a cikin zuciyata. Sai dai na haƙura da shi kawai saboda biyayya. Haka dai suka jima a fat ɗin inda Ami ta ci gaba da ba su shawarwari a kan maganar aurensu. Kafin suka bar fat ɗin suka koma fat ɗin Hajja. Komawarsu direct ɗakinsu suka shiga, a nan suka tarar Bili ta yi ɗaiɗai sai zuba fira take a waya. Tana wani lumshe ido. Kallon juna suka yi suna mamakin al'amarin Bili, kamar ba ita ce ta ringa kuka akan ba ta son Abdulrahim ba. Amma yanzu cikin lokaci ƙanƙani har sun ɗinke kamar ba su ba. Kullum a ɗaki ana zuba soyayya ta waya. Taɓe baki Hanifa ta yi a zuciyarta ta ce, munafuka, dama can son bai shige ki ba ne, iskanci ne kawai kika ringa ɗaga wa mutane hankali. Huduriya ma ko kallonta ba ta yi ba. Don ita kaɗai ta san abin da take ji a ƙasan zuciyarta. Gabaki ɗaya gidan ya canza kamar ba mutane a ciki saboda masu sanya gidan nishaɗi yanzu sun ɗaura aure da damuwa. Daga Amra har Siraj ba wanda yake fitowa, kullum suna kulle a ɗaki. Abinci ma sai Anty Safiya ta kai musu. Duk sun fige sun lalace saboda rashin kwanciyar hankali. Kullum Anty Safiya sai ta yi musu nasiha akan su daure su yi wa iyayensu biyayya. Amma abin ya faskara. Ga shi iyayen nasu sam ba abin da suka fasa, sai faman shirye-shiryen auren suke yi. Wanda yanzu haka Dad baya ƙasar, ya je Dubai don yi wa Amra siyayyar kayan ɗaki da na lefe. Yau ma kwance take a ɗaki sai faman zirarar da hawaye take yi, ba abin da yake damunta sai tausayin bestinta. Gashi tana so ta kira ta ko a waya ne don jin halin da take ciki. Amma sai ta kasa. Yau dai ta shahada ta kira ta, duk ringin ɗin wayar yana bugawa ne tare da zuciyarta don bata san irin tarbar da bestie za ta mata ba. Lokacin da Huduriya ta ga kiran da jikinta har rawa yake yi ta ɗaga wayar don ta yi missing ɗin bestinta sosai. Dama ta ƙi kiranta ne a ƙoƙarinta na mantawa da Siraj. Ba ta son duk wani abin da zai sa ta san halin da yake ciki. Ta sani dole yana cikin wani hali, kuma sanin halin da yake ciki zai sa ta ƙara ɗaga hankalinta ne. Hello bestie. Rintsa ido Amra ta yi da ƙarfi jin muryar Huduriya, Allah sarki, ashe ba ta yi fushi da ita ba. Yanayin yadda ta yi maganar kawai ya isa ya sanar da ita hakan. To ko dai bata san abin da ke faruwa ba ne? Ta yi tambayar a zuciyarta. Hello bestie. Ta katse mata tunani. Amsawa Amra ta yi a sanye ta ce, bestie, ya kike, ya kwana biyu? Lafiya ƙalau bestie, ya su mom da dad? Duk suna lafiya bestie. Duk shiru suka yi, kowannen suna tunanin abin da zai ce da ɗan uwansa, yayin da zuciyoyinsu ke bugawa da ƙarfi. Sai can Amra ta yi shahada ta ce, bestie, kin ga abin da ya faru da mu ko?
Mu kuma tamu ƙaddarar kenan. Ta yi maganar yayin da wani irin kuka ya ƙwace mata na tausayin Huduriya da Siraj. Don har ga Allah ta fi tausaya musu a kanta. Ita ma Huduriya hawaye ne ya zubo mata mai zafi kafin ta ce, haka Allah ya nufa bestie. Wannan ita ce ƙaddarar mu, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawar. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Ki kwantar da hankalinki bestie, na san abin da yake damunki. Na san babu wata mace da za ta ƙi Siraj don ya haɗa komai da kowace mace za ta so ga namiji, kuma na sani kin fi ni sanin hakan. Ke kike zaune da shi, kin fi ni sanin waye Siraj, don haka na sani duk abin da kike yi kina yi ne saboda ni. To ina son ki kwantar da hankalinki, ki rungumi ɗan uwanki hannu biyu. Wannan lokacin ne za ki nuna mana irin ƙaunar da kike mana ni da Siraj. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.